Iyaye mata sai a sa ido a tabbatar da cewa 'ya'ya da ake haihuwa sun tashi da kunya. Kunyan nan da muka tashi da ita ado ne, saboda duk inda aka samu kunya akwai imani. Duk inda aka rasa kunya babu imani. Kar ki zauna kina zaune a gidanki yarki na rawa tsirara tsirara a TikTok tana watsawa duniya tana kallo, ba haka aka koya miki ba. Kuma ke ma ba haka iyayenki suka tarbiyyantar da ke ba. Waɗannan al'amura da ke rasa raba 'ya'yanmu da kunya dole sai an sa ido a kansu. Me yara suke a TikTok, me suke yi a Twitter, me suke a Facebook, me suke a Instagram. Ba fa haihuwan ba ne, tarbiyyantarwan shine aiki. Kuma har ga Allah tarbiyya tana da wahala saboda technology yana wahalar da iyaye. Waɗannan ƙere-ƙere da na'urorin suna wahalarwa. Allah ya taimaka a shekarun baya tarbiyyar da sauƙi saboda babu su, babu wannan ƙyale-ƙyale. Amma a yanzu kina zaune baki sani ba sai da tura miki hoton yarki ko bidiyon da tana rawa a wurin da bai dace ba.